Haka ana so daga lokacin da aka ce Allahu Akbar, to ka manta da kowa da komai har kanka. Ka ɗauki duniya a hannun hagu, ka ɗauki lahira a hannun dama, ka watsar da su, ka ce Allah ya fi su. Shi ne ma'ana Allahu Akbar. To a lokacin ba da kai Allahu Akbar ka ɗora hannunka kan ƙirji, duk abin da aka gani a zuciyarka shine Allahnka, shine haɗari. Ƙwarai kuwa, daga lokacin da aka yi takbiratul ihram ka ji tsoro. Shi yasa ake shiryawa in za a yi sallah, ana so a shirya sosai, kuma yana da wuya. An ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa tambayar sahabbansa, wane ne zai iya sallah ya ƙare bai tuna wani ba? Sai wasu a ciki suka ɗaga hannu. Sai manzo Allah ce, duk wanda ya yi sallah a cikin ku har ya idar bai tuna komai ba sai Allah, zan ba shi bargona, ɗaya daga cikin barguna na. Sai Sayyidina Ali ya ɗaga hannu. Sayyidina Ali ce, ni zan yi. Manzo Allah ce, bismillah. Sayyidina Ali ya tashi ya sallah ya idar. Sai da ya idar, annabi ya ce yaya? Sai manzo Allah ya ga Sayyidina Ali yana haka. Ya ce ya? Ya ce, wallahi na yi sallah ta tsaf, sai da na zo tahiya sai na fara tunani a cikin bargunan wanne zaka ba, a cikin bargunan naka wanne zaka ba. Saboda haka abu ne mai wanda yake mai wuya.